Ga dukkan alamu, ranar samun 'yancin kai ta daina burge 'yan Najeriya, kuma sun daina ɗaukar ta a matsayin wata rana ta farin ciki. Musamman a wannan shekarar, al'ummar Najeriya sun yi Allah wadai da wannan rana, sun kira ta da ranar da ya dace a kira ta da ranar baƙin ciki, domin kuwa rana ce ta rabuwa da Turawan mulkin mallaka waɗanda suka mulki Najeriya, suka jagoranci al'umma, duk da irin matsalolin da 'yan ƙasa suka fuskanta na danniya. Amma kuma tun daga lokacin da aka ce an ba da 'yancin kai har zuwa yanzu, madadin ɗan ƙasa ya ji sauƙi na rayuwa, sai dai tsanani da yake ta ƙaruwa. Hakan ce ta sa wasu ke ganin kamar ba 'yancin kai aka samu ba, kawai an ƙara faɗawa cikin wani sabon ƙangin bauta ne, wanda har gwanda ma a ce Turawan mulkin mallaka su ne suka dawo suka ci gaba da mulkar mu. Yayin da wasu suke tayayata cewa ina ma dai a ce a koma mulkin soja, kamar yadda Malam Nastura Sharif Ashir ya bayyana hakan a cikin zantawar da Malam Zahraddeen ya yi da shi a shafinsa na DW Hausa game da mawuyancin halin da al'ummar Najeriya suka tsinci kansu. Dukan wasu kayayyaki na more rayuwa wanda talaka zai tutiya da su a Najeriya an rushe su. Ruwan famfo ya zama tarihi a ƙasar mu Najeriya. Wutar lantarki, wacce ita ce ta ɗan yi saura, ita ma tana nema ta zama tarihi a Najeriya, domin kuwa talaka yana siyan ta ne da kuɗinsa. Domin kuwa za mu ga talakawa na ta fama da injinan sololi a gidajensu, shagunansu da ko'ina, wanda hakan yake nuna maka cewa wutar lantarki ta kusan zama tarihi a Najeriya. Ba wai don ƙarancinta ko wani abu, a'a, sai don gwamnatin ƙasar ta hana 'yan ƙasa su mori wannan wutar lantarki, kamar yadda man fetur shi ma shiga halin ha'ula'i a ƙasar mu Najeriya. Waɗannan kaɗan ne daga cikin matsaloli waɗanda suka jefa miliyoyin 'yan Najeriya a cikin matsanancin talaucin da ya bayu ga wasu ke guduwa wasu ƙasashen cirani, yayin da wasu suke zama a cikin ƙasarsu baƙin talauci yake addabar su, hakan ya haukata wasu, hakan ya maida wasu 'yan shaye-shaye, hakan ya maida wasu mazinata 'yan luwaɗi, hakan kuma ya maida wasu zallar 'yan ta'adda da dai sauran abubuwa waɗanda za su iya riskar ɗan adam na taɓewar rayuwa, wataƙila hakan ma ya bayu ga salwantar rayuwarsu, salwanta ta har abada. Mai girma Nastura Sharif Ashir yana kallon cewa duk wahalhalun da 'yan Najeriya suka faɗa da dukkan matsalolin da ake fuskanta, 'yan siyasa su ne suka ɓarnatar da komai, suka lalata komai, suka rikirkita komai, suka jefa al'umma a cikin dukkan matsalolin da suka tsinci kansu. Gwamnatin da ta gabata, gwamnatin shugaba Buhari, ita ce gwamnatin da aka fi zargi wajen ruguza jin daɗi da farin cikin 'yan Najeriya, kasancewar ita ce gwamnati ta ƙarshe wacce ta mulki kafin Tinubu ya karɓa, kuma da kanta ne abubuwa suka canja salon da ba a taɓa samu sun canja irin wannan canja ɗin ba har kawo zuwa yanzu, inda magajinsa Bola Ahmed Tinubu ya ɗora inda ya tsaya, kamar yadda shi ɗin ya shelanta cewa a zaɓi Tinubu domin zai ɗora a inda ya tsaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in gabatar muku da wannan zanta da Malam Zahraddeen da mai girma Nastura Sharif Ashir game da manya-manyan matsalolin Najeriya waɗanda suke neman su mayar da ƙasar koma baya a idon duniya.
A shekaru 63 da suka gabata, Najeriya ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na ƙasar Ingila. Albarkacin wannan biki na bana, mun gayyato muku Alhaji Nastura Ashir Sharif, wanda yana cikin mutane da suke gwagwarmayar tabbatar da shugabanci na gari da adalci a arewacin Najeriya. Kuma shine wato yana ɗaya daga cikin jagororin wannan ƙungiya ta Coalition of Northern Groups. Alhaji Nastura, barka da shigowa wannan tattaunawa.
To, barkamu da wannan lokaci, ya muka ji da kuma abubuwa ga su iri-iri.
Ana maganar Najeriya ta samu 'yancin kai, shi menene 'yancin kai ɗin nan ne?
To, abin da ake nufi da 'yancin kai, mu ɗauke shi daga yadda abin da ya janyo mu a Afirka muke maganarsa. 'Yancin kai ya zo ne sakamakon Turawan mulkin mallaka da suka zo suka mallaki ƙasashenmu, wanda daga baya aka kawo aka yi ta gwagwarmaya ta neman su tattara nasu ina su su bar mu mulki kanmu da kanmu. Wanda Najeriya tana daga cikin ƙasashen da suka samu 'yancin kansu ba tare da yaƙi ba, wanda wasu ƙasashen an samu yaƙe-yaƙe kafin su sami 'yancin kansu, kamar ƙasashe irin su India da sauransu, kuma ƙasashe suka amfani da ƙarfi wajen ƙwatar kansu, shine kamar ka ce America da wasu ƙasashe. To, mu Najeriya mun sami 'yancin kanmu cikin lalama da fahimta aka ba mu 'yancin kai. To, 'yancin kai a nan ba wai karɓar kai daga hannun Turawa kawai shine maganar 'yancin kai ba, a'a. Ana maganar wato a samu Amfanin 'yancin kan shine a samu jagoranci na gari da 'yan ƙasa za su samu sauƙin rayuwa su kuma morewa rayuwarsu, shine 'yancin kai. Amma duk 'yancin da ya zamanto cewar ɗan ƙasa bai samu abin da ya kamata ya samu ba na ci gaban rayuwa da walwala da shi kansa 'yancin a cikin ƙasarsa, domin za ka iya zama ɗan ƙasa kuma ya zamanto 'yancinka bai zama tabbatacce ba. Kamar yadda yanzu za ga akwai ƙasashen da za ga 'yanci na samun labaran mai gwamnati ke ciki ba ka da shi, ko kuwa ka fito kai wa gwamnati magana, ka ba ta shawara, ko ka faɗa abin da ya cancanta a yi, ko ka yi wa gwamnati tsokaci akan wani kurakurai take kai, sai zama laifi, sai kuma ya zama an wani. So haka shi 'yancin yana da faɗi a cikin magana ta gaskiya.
To amma a halin da Najeriya take ciki a yanzu, 'yan Najeriya sa iya kallon baya haka su duba su gani su ce eh lallai muna warwasawa, muna cikin 'yanci.
To a gaskiyar magana, lokacin da muka karɓi mulkin kai, aka ba Najeriya mulkin kai yau shekara 63, shugabanni da suka karɓi mulkin kan a wannan lokacin sun yi ƙoƙari wajen tsayawa akan tabbatar da adalci, amana da tabbatar da 'yan ƙasa sun samu walwala da ya kamata. Amma kuma daga baya abin ya canza. Shugabannin da aka samu daga baya, tun daga kan na farar hulan da ake kallon shugaban farar hula ya kamata ya ba 'yan ƙasa wannan 'yanci da walwala, to abin ya lalace daga baya, musamman in ka kalli wato hijira ta 1999 zuwa yanzu, kusan abubuwan ma da aka gina wa 'yan ƙasar na more rayuwa da 'yanci da ci gabansu rushewa ya yi, sakamakon ya ci gaba rushewa ya yi. In ka kalli abin da ya faru irin wato harsashi na ilimi da gwamnatocin farko suka kafa, duk da ba isassun kuɗi a lokacin, tun daga kan jamhuriyar mu ta farko har zuwa kan gwamnatin soja ta ƙarshe ta Najeriya, wacce za ka ce kamar gwamnatin shugaba Abdulsalam Abubakar, tun da shi kan ya katsa kan Janar Sani Abacha, tun da Salamu watanni kurin ya yi mika mulki ya tafi. So da haka ba za in ana magana development da sauransu ba za mu kawo gwamnatin su ba, so da watanni suka yi. To in ka kalli wa'annan gwamnatocin wancan lokacin, ka kalli ilimi, inda suka inganta ilimi da irin kuɗaɗen da suka saka a cikin harkar ilimi, da kuma yadda suka tabbatar da cewar duk kuɗaɗen da suke sa harkar ilimin nan yana kaiwa, kuma ana ba mutane ilimin nan yadda talaka da ɗan talaka zai iya samun ilimi. Wanda duk suke shugabannin nan a yanzu a Najeriya, kaso 70% nasu waɗanda suka samu ilimi ne kyauta tun daga matsayin primary school har zuwa gama karatunsu. Amma an ka kula yanzu, shugabannin na yanzu abin da suke kai shine ta ƙarfin tsiya su suke sai sun hana talaka da ɗan talaka karatu a Najeriya daga tsarukan da suke kawa. So kaga kenan a nan gurin shi 'yancin kan a wannan gurin bai mana rana ba, bai mana amfani ba. Sannan ka kalli tsarin rayuwa da yanda tsadar rayuwa ta kasance a cikin ƙasar nan, da yanda ake yau kaga mutane suna kokawa akan masara, suna kwasa a ƙasa, ana zub da ita, ana kwasa, ana kokawa. Kaga wannan ba mu ga wannan a wancan lokutan na baya ba, lokacin da shugabannin na baya suka shugabanci ƙasar nan. Amma a yanzu gashi an kai mutane matakin da yanzu ka auna mutane bisa ƙididdiga ta hukumar ƙididdiga, suna cewa sama da mutum miliyan 133 a Najeriya suna cikin matsanancin talauci da baƙin talauci. Sannan hukumar UNICEF ta kuma cewa daga nan zuwa 2024 sama da mutum miliyan 23 za su kuma shiga cikin baƙin talauci. So kaga magana muke ta kusan mutum miliyan 160 suna cikin mummunan baƙin talauci.
Wato fiye da rabin 'yan Najeriya kenan.
To kaga wannan ai yana nuna maka rashin ci gaba a cikin shugabancinmu. Kuma in baka manta ba, a kwanakin nan da suka gabata, daga wata ɗaya zuwa yanzu, kai na san da kanka ka ga bidiyo da mutane suke yi Suke kira cewar su gara a koma ma mulkin soja da wannan mulkin da ake musu a yanzu, saboda wannan tsadar rayuwa da talauci da sauransu. Wasu kuma in ka tambaye za su yi da su gara ma kamar da su ƙarƙashin baturen Ingila, so da shi baturen Ingila ba zai bar su ba wutar lantarki ba, ba zai bar su ba magani a asibiti ba, ba zai bar su ba wutar lantarki ba, ba zai bar su ba hanyoyi ba, ba kuma zai bar su ba tsaro ba. To wa'annan abubuwan, lalacewar wa'annan abubuwan sun sa mutane wasu suna ma wato da na shirin karɓar yancin ma, duk da mu kamar ko mu da muke wannan shekarun ban mu san lokacin da aka yi mulkin mallaka ba, amma mutane ta kai ga matakin su ce ai gara mulkin soja ko gara koma wani irin mulki ne, in dai za a ba mu tsaro na rayuwar mu, a bar mu mu kewaya mu walau mu je inda muke so a lokacin da muke so, mu samu wutar lantarki da ruwa da hanya, gara kowane irin mulki ne da a ce an mana wannan mulki na demokuraɗiyya da abin da muke fuskanta a cikinsa. So da haka magana ta gaskiya, 'yancin kan da muka samu ya yi rana a baya, amma a yanzu mutane ba sa alfahari da samun 'yancin kan da aka yi din.
Akwai hujja misali ta cewa gara a koma misali gidan jiya da a ce a halin da ake ciki?
Kamar yadda na faɗa maka ne, shi maganar shugabanci bisa kundin tsarin mulkin ƙasar mu abu biyu mulkin nan ake magana a kansa, shine tsaro na rayuwar mutane da walwalar al'umma. Wa'annan abubuwan guda biyu shine security da welfare na 'yan ƙasa. Wannan shine muhimmin ayyuka na gwamnati. To duka lokacin da ka samu cewar gwamnatocin sun kasa ba da wannan abubuwa da ake buƙata daga gurinsu, to dole mutane su dinga maganganu su ce da kai ko sun ji daɗi ko ba su daɗi ba, komai ma mutane za su iya faɗi sakamakon waɗannan abubuwan. Yanzu misali, yanzu an zo ana ta magana ana buƙatar ilimin yara mata, ana buƙatar 'ya'yan su yi karatu. An zo ana zuwa makarantu ana ɗauke yaran nan, an bi su gidajensu a ƙauyukansu ma, an hana su noma, an hana su abinci, an hana su komai a rayuwarsu. Sun yi noma an kama su, an ƙwace ɗan abin hawanka, an baka ashana da komai, an ce ka ƙone duk wannan abin da kai ka noma ɗin da kanka, an sa ka ka ƙone shi. To ta ya za ka ce mutane za su yi alfahari da wannan mulki da ake fama da shi a haka? Ai mutane ba su yi alfahari da shi ba. Saboda kamar na faɗa maka, shi duk lalacewar shi batura zai tabbatar da abubuwa da suke basic necessity naka ya ba na rayuwa, ya tabbatar da su. Sata zai maka, ya kwashe ma'adananka da abubuwanka na tarihi zai ta sacewa, amma ba zai baka cikin yunwa, talauci, rashin magani, rashin ilimi a makarantu ba zai maka wannan ba. Domin daga tarihin da muka samu, duk turawan sun yi ƙoƙarin kyautata asibitoci, makarantu, hanyoyi da tsaro na al'umma, kuma sun kyautata ita kanta ma wutar lantarkin. Amma yanzu ka ga yadda ake magana kamar ƙasa irin Najeriya, a zo ana ma magana zancen wai 3500 megawatts na wutar lantarki. Ga ƙasashe irin South Africa suna maganar megawatt 80,000 da wani abu, amma Najeriya ana maganar megawatt 3,000. Ana magana kamar masallacin Annabi da yake Madina, shi kaɗai ana magana zancen yana da more than 40 megawatt, 40,000 megawatts na wutar lantarki, banda standby wato wucin gadi da aka ajiye, kuma sola, wato sola da kuma nuclear power duka an tanada a gurin nan.
Kwana.
Yawwa, so kaga ai dole mutanen ƙasar nan idan kaji sun yi alhinin cewar su da ma haka ko su da ba ma haka ba, ba za ka ji ba ka ga laifin su ba. Shine magana ta gaskiya.
Wasu suna cewa kamar ya kamata a zargi mutanen da suke a yanzu, ba wai shugabannin kaɗai ba, saboda 'yan Najeriya ana zargin ba su ba da gudunmawa domin ci gaban ƙasarsu. Kamar misali, za a sayi alewa, amma an fi son a sayi alewa ta Turai, a sayi alewa ta India, a sayi alewa ta China, amma ba za a sayi ta cikin gida ba.
To duk wannan kuskuren da na shugabanci ne ka kalle shi. Idan da shugabannin namu sun taimaki masana'antu sun kankama a cikin ƙasar nan, duka za ka iya maganin wannan. Bari in baka misali ƙasar India. Yanzu ka shiga ƙasar India, duk abin da ka shiga kasuwa za ka siya ko supermarket, za ka ga abu kala ɗaya guda biyu. Sai ka ji wannan kan misali a ce wannan rufi 10, wancan sai a ce rufi 30.
In ka ce ya ga, sai a ce wannan na ƙasa ne, wannan kuma daga waje aka kawo shi. So da haka mutane dole su rabu da shi. To in the first place, abin da ke so in jawo hankalinka shine ba a ma samar da wutar lantarkin da za masana'antun su zauna su yi sana'a a Najeriya ba, balle ma su a ce ba a siya ba. Ta ya za ka yi sana'a yanzu a Najeriya da wannan tsadar diesel da gas da wannan rashin wutar lantarkin? Ta ya za ka ma kafa masana'antu, masana'antun su inganta har su iya producing abin da za su iya producing, ka samu riba a cikinsa? Ai babu wuta. To da haka ai ba mu tanadi ma wato harsashin da masana'antun za su tsaya a kansa su yi aiki ba, mu tanadin shi ba.
Nastura, wasu za su ce kamar yanzu waɗannan abubuwan da kake nuna sun nuna cewa kenan babu abin da 'yan Najeriya za su gani su alfahari da 'yancin kan kenan da aka samu, babu wani alheri da 'yancin kan ya zo da shi kenan misali.
A'a, na faɗa maka, na ce da kai da farko mutanen da suka karɓa mana 'yancin kan nan da shugaban da suka biyo bayansu sun iya ƙoƙarinsu wajen tabbatar da ƙasar sun ɗora ta akan turbar da za ta zama ta tsaya akan ƙafafunta. Amma daga baya kuma shugaban da suka karɓa sun lalata abin. Shi na gaya maka, na ce musamman ka kalli abin da ya faru daga 1999 da muka da dimokuraɗiyya zuwa yanzu. Abin lalacewa yi. Kusan abubuwan da ma waɗannan manyan shugabannin na baya suka gina mana rusa su ake yi. Ana ta sai da kadarorin da suka gina wa ƙasar da abubuwa dama. Yanzu misalin man fetur. Ai gwamnatin Yakubu Gowon, gwamnatin Tafawa Balewa, a lokacinsa aka fara ƙaddamar da refinery ta farko ta Port Harcourt da aka yi a Najeriya. Ko ba haka ba ne? Amma yanzu ba gashi sai da su ake cewa a yi ba? An sa mutanen ƙasa da arzikinsu sun kasa cin arzikin? Man nan na ƙasar nan ne, na 'yan Najeriya ne, amma an kai matsayin da cewar an hana mu sai da shan man ƙasar mu, sai dai a je a siyo shi daga waje a kawo mana, saboda kurin ana son wasu 'yan kasuwa su samu abin duniya da wasu jami'an gwamnati suke haɗa baki tare da su. To yanzu ina amfanin wannan abin a gwamnatance, a tsarance? Yanzu a ce litan man fetur ta kai wannan hali, kalli yadda ƙasar ta shiga cikin wani irin hali mara daɗi sakamakon maganar janye tallafin man da aka ce an zo an yi shi. To kalli rayuwar ƙasa yadda take. An samu abubuwa na alheri a bayan 'yancin kai da aka sama. Amma abin da nake cewa shine yanzu da abin ya dawo hannun mutanen da su ake kallon ya kamata su kyautata wa 'yan ƙasar, to sai kuma ya zamanto ba abin da ake wa 'yan ƙasa ba kenan. Musguna 'yan ƙasar ake, kurin wasu 'yan tsirari ne aka ware ake so su kaɗai ƙasar za ta amfanar, rago 'yan ƙasa kuma su zama bayi kamar kyandir, a kunna musu wuta suna narkewa, wasu na haska, wasu suna abin da suke so. Shine abin da nake nufi.
To amma kenan yanzu su waɗannan shugabanni na baya-bayan nan haka, a misali a ce tun bayan dawowar Najeriya salon mulkin demokaradiyya shekarun 1999. To kamar a irin a wannan zangon, a ina aka bari alwala ta warware har aka shiga wannan hali?
Tun daga farkon da muka shiga 99, shugabanci na gwamnatin Olusegun Obasanjo, shi abin da ya fara yi lalata demokuraɗiyyar yayi. Lalata demokuraɗiyyar yayi inda ya ɗauki mulki da jam'iyya ya tattare su, riƙe su a hannunsa, ya ta kama karya da su. Wannan ya lalata mana demokuraɗiyya shi. Sannan gwamnatin da suka bi bayan su sun lalata gwamnati, sun tabbatar da cin hanci ya yawaita daga gwamnatinsa. Gwamnatinsa, ka kalli cin hancin da aka yi a gwamnatinsa, an yi cin hanci mai yawa. Kamar cin hancin da aka yi na magana kawai harkar wutar lantarki da kuɗaɗe na Minister of Works da aka ce minista, wancan minista a Tony Anenih, za a gina gidaje, aka yi wannan almundahana da su. To tun daga wannan set up ɗin da aka yi, sai zamanto duk gwamnati take zuwa sai ta fita bayan ta lalacewa a matsayin maganar tattalin arziki, tsaro da sauransu. Kaga shi har ya gama tsaro da sauƙi, amma lokacin shugaban Umaru Musa Yar'adua muka fara samun rigima nan ta Boko Haram. Da mutuwar Umaru, Boko Haram suka dawo da ƙarfinsu, suka fara yaƙar gwamnati da jami'an gwamnatocin ƙasar nan. Tsaro ya sake lalacewa, tattalin arziki ya lalace, cin hanci da ƙasaita a cikin ƙasa a ƙarshen gwamnatin Jonathan. Sai uwa uba gwamnatin Buhari da ta zo ta lalata kusan komai, komai sai ta lalata shi. Saboda haka idan ba Allah ya taimake mu an samu gwamnati jajirtacciya da mutane masu nagarta da sahi da inganci ba, Daga nan zuwa shekara 15 ba za a iya gyara ɓarnar da gwamnatin Buhari ta a Najeriya, musamman kan tattalin arziki da yadda ta lalata wato shugabancin kansa. A ce fadar shugaban ƙasa ita ce cibiyar cin hanci a ƙasa. A ce duk mutumin da za a ba wa mukami sai an yanka masa wani kuɗi ya ajiye, kuma kuɗin ba na hankali ba, kuɗi na mashalo na hauka. A ce sai ka ajiye biliyan 3, sai ka ajiye biliyan 2, sai ka ajiye biliyan 10, za a baka wata kujera. Kaga an kai ka tabbatar siyan kujerar nan kai. So da ka ba abin da mutum zai je.
Amma irin waɗannan zarge-zargen haka, kana da wasu sahihan bayanai da suka tabbatar maka da wannan zargi?
To ai kowa ya san wannan abin ba ɓoyayye ba ne. Ba ma wai mukami wai appointment na gwamnati ba. Ta kai ga ɗaukar ma'aikata ofa sai da ta ake yi. Ka duk charge office da take a kowace jiha garin a Najeriya, ka je ka tambayi 'yan sanda, za su baka labarin sun yi case na mutum ya an karɓi kuɗinsa miliyan 1, miliyan 2, za a ba shi ofa ta ɗaukar aiki a hukumar custom ko Federal Inland Revenue ko immigration ko police ko NDA, kai dukkanin ministry da ka sani sai da office ɗin aka dinga yi a wannan gwamnatin, a lokacin gwamnatin Buhari. Ba a maganar zancen shugabanci wanda za a baka mukami na MD na wani parastatal ko secretary general na wani parastatal. Abin da aka dinga yi kenan. So da haka an lalata shi kansa shugabancin. Kuma bayan ma wannan cin hancin da aka sa cikin shugabancin, aka wulakantar da gwamnati. Misali, a kundin tsarin mulkin mu na ƙasar nan, ba mu da wani office na chief of staff a cikinsa. Chief of staff kawai ma'aikaci ne na shugaban ƙasa da ke kula da ma'aikatansa. Amma ka ɗaga wannan ofishin sama da ofishin sakataren gwamnati, sama da ministoci da constitution ya recognizing nasu, kuma zaɓo su aka yi, su zaɓaɓɓun mutane ne wasu, amma duk an zo an lalata, an sa wani chief of staff ya fi su kima da daraja a gwamnati. Duk wannan alama ce ta cin hanci da aka kawo a cikin tsarin gwamnati. Sannan aka saka 'yan uwanci da fadanci yadda ƙarfi a cikin gwamnati, ya zamanto cewa danginka kawai ko ɓangaren ka kawai shi kake kulawa ka bawa abin da ya kamata, abin da bai kamata ba nasu ma ka ɗauka ka ba su da sauransu. So da haka an yi mummunan ɓarna a wa'annan zangon guda uku. In ka ɗauko tun daga kan gwamnatin Obasanjo, Jonathan, Buhari da suka yi wannan gwamnati, duka akwai matsala a cikin gwamnati, yadda aka tafiyar da gwamnati a lokutan su.
To yanzu kamar halin da ake ciki, wasu matasa irin waɗannan abubuwan da ka bayyana sun sanya su sun fara saduda haka, suna yanke ƙauna da cewa abubuwa za su gyaru a cikin lokaci ƙanƙani. Shin wace irin gudunmawa matasa za su iya bayarwa a ƙashin kansu domin sauya al'amuran nan?
To kaga dai mu kamar ni, kai da kanka ka san na gwagwarmaya tun ina matashin, tun ina shekara 28 ake gwagwarmaya nan, yau ga ina shekara 52, amma gashi kullum abin daɗa lalacewa yake. Magana ta gaskiya muke. To amma saboda tsari na addininmu da kuma yadda da muka yi da addini da kuma yadda da muka yi da in ka kalli tarihi, barna irin wannan ta faru a ƙasashe da dama a duniya, ba a Najeriya aka fara ba. Amma cikin yardar Allah, rana guda Allah ya kawo sauyi, ya tafiyar da duk shugabannin, ya kawo waɗanda suka tsaida da adalci da gaskiya a ƙasashensu. So da haka mu ma muna fatan Ubangiji Allah zai kawo mana wannan ɗaukin a Najeriya. So da haka ba na fidda rai, in Allah ya da raina da lafiyata, insha Allah Allah zai kai ni lokacin zan wayi gari muga mun samu gwamnatoci masu nagarta da mutane masu inganci da suke za su shugabanci mutane tsakaninsu da Allah. Kuma mu ma sai mun tsaya mun tashi sai mun yi abin da ya dace namu mu bayar a matsayin mu na 'yan ƙasa. Mu tsaya mu gaya gwamnati gaskiya, kuma idan ta zo da abu na son zuciya mu fito gaba ɗaya mu nuna mata cewa ba mu yarda da abin da ta zo da shi ba. Wannan shine kurin abin da zai sa shugabannin su dinga canja suna komawa kan layin da ya kamata su koma. Amma matsawar za mu zauna mai shiru, kowa ya ja baki ya shiru ya kwanta a gidansa, sai dai a yi hira a falo, a kan dandali, a cikin mota, a kan hanya, ana ta lamentation, ana ta jimami abubuwan da suke faruwa. Ta kaga ba mu ɗauko gyara ba. Shi gyara dole sai wasu sun tsaya sun jajirce sun wuce gaba, kuma raguwar al'umma su ba su goyon baya a haɗu, shine za a iya gyarawa a canza. Amma in dai a haka za mu ci gaba, to ba mu ga ranar fita daga cikin wannan al'amari ba.
To Dr. Nastura Ashir Sharif, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu. Sai dai ban sani ba ko akwai abin da kake son ka gaya wa 'yan Najeriya albarkacin cika shekaru 63 ɗin nan wanda ban tambaye ka ba.
To, abin da za mu yi kira ga 'yan Najeriya shine mu ci gaba da roƙon Allah, Ubangiji Allah ya gyara ƙasar nan, Allah ya kawo shugaban da za su yi wa ƙasa su yi adalci da gaskiya a cikin ƙasar nan. Mu ko mu gyara tsarinmu ne da muke zaɓar mutane. Kuma in mun zaɓi mutum, komai nagartarsa da muka yarda da shi, mu sa ido, idan muka ga ya zo da abu na son zuciya ko kuskure, mu fito mu gaya masa ba haka muka yi da kai ba, ba mu yarda ba, mu jajirce mu tsaya, ba tare da wai a fito ana wai zanga-zanga ana rushe kadarori na gwamnati ko na 'yan kasuwa ko kone-kone ba. A'a, fitowa za mu kurin mu zauna mu ce ba mu yarda da abin da aka yi ba. Ka gani yau idan da 'yan ƙasar nan za su fito su ce sun ba gwamnatin nan, mu fito mu yi, a zo a zauna a yi magana, ce to an ba gwamnati wata 3 su gyara matatun man fetur ɗinmu, ya zama to a daina siyo mana mai daga waje ana kawo shi. Kaga za ka ga bambanci, za ka ga wannan talaucin da aka kargama mutane ya kare. Sannan idan da yau rashin tsaron nan da muke fama da shi, mutan ƙasa sun fito gaba ɗayan sun yi bore, sun ce da gwamnati ba mu yarda da wannan rashin tsaro da kashe mu da ake ba, idan ba za ku ba mu tsaro ba ku sauka. Da ba nawa za ka ga abin ya canza, da ba nawa za ka ga abin ya canja. Amma yadda muke zama kullum so docile haka, mu ce kullum kawai sai dai mai ta hira a zaure da ɗakuna da sitting room da offices da sauransu, kawai muna lamentation, ba zai yi ba. Dole sai mun tashi mun tsaye da gaske, mun nuna cewa da gaske muke so muke mu kawo gyara a ƙasar mu. Sannan mu haƙura da cewa kullum wai sai mun ɗauko wai sai wai jam'iyya da ta daɗe aka santa, gaggagaggan barayi suka taru a cikinta, a ce wai kullum wai ita ce wai za a ce wai sai ita za a zaɓi wai mutum, sai a cikin ta za a zaɓe shi. To idan za mu yi kalla din da mu ga mutumin kirki a kowace irin jam'iyya yake, mu je mu ba shi goyon baya, mu taimake shi samu shugabanci, kuma yana samu mu bi shi sau da kafa muna bin sa, to kai alƙawarin kaza, kai alƙawarin kaza, ya za a yi, har sai mun ga ya aiwatar da abin da ya ɗauki alƙawari. Amma wannan shiru da muke yi shine matsala take janyowa kowane shugaba ya karɓa sai abin da ya ga dama ya tafiyarsa, kuma ba abin da za a yi.
To Allah ya kyauta. DW Hausa na godiya sosai Dr. Nastura Ashir Sharif.